Al'alama Tabatabai ya ce kalamun fi tanasul tabaqa thaniya min al-insan, magana dangane da yanda aka yi tabaka ta biyu daga dan adam ta yaya ta yado. Yana cewa tabaqatul ula min al-insan wa hiya adamu wa zawjatuhu, zaka iya gani in kana dubawa. Tanasalat bil izdiwaji, tabaka farko wato 'ya'yan adam, kun lura 'ya'yan adam su wannan, wato 'ya'yan adam mubasharatan, su wa'annan sun samu ne ta hanyar auratayya. Fa auladat banina wa banatin, sai suka haifi wa ‘ya'ya maza da mata. To su na biyun fa wannan baya matsala a ciki ko? Wannan babu matsala a ciki. Fa'ala sai suka haifi ‘yan uwa maza da mata. Fa hal naslu ha'ula'i bil izdiwaji bainahum wa hum ikhwa wa akhawat aw bi tariqin ghairi zalika. To su wa'annan din na farko nasl din su, naslu haula, su nasl din wa'annan din su ya faru ne tsakanin auratayya tsakankanin junan su ko tsakanin wata halitta ta wata kaifiya daban. Sai ce zahiru itlaqi qawlihi ta'ala wa batha minhum rijalan kathiran wa nisa'an ala ma taqaddama min at-takrib anna an-nasl al-mawjud min al-insan. To kamar yanda ya riga ya faɗi, ya ce kamar yanda ya riga ya faɗi da muka gaya muku, wannan tsatson da yake samamme daga ɗan adam innama yantahi ila adam wa zawjatihi, yana karata ne ya zuwa ga adam da matar shi, min ghairi an yusharikahuma fihima fi dhalika ghairuhuma, ba tare da wani yayi tarayya da su ba. In ka ce a'a, to ya za a yi haka ya faru? Sai ce wa ammal hukmu bi hurmatihi fil islam wa kaza fi shara'i sabiqa. To amma haramcin wannan din a cikin musulunci a yau da kuma haramcin shi a cikin shari'o'in da suka gabata akan musulunci, alama yuhka, kamar yadda aka ba da labari, fa inna ma huwa hukmun tashri'iyyun, hukunci ne na shari'a, yatba'ul basaliha wal mafasid, wanda yake bibiyan maslahohi da ba da wa'annan masalih da mafasid ba haqiqiyya ba, ijtima'iyya. In yau akwai maslaha, kun gane, a yanzu haka idan muke zaune, in yau akwai maslaha ya zama yan uwa sun auri juna, shikenan sai su yi aure. In maslaha ta kau, sai me ya faru? Sai ya zama za su yi ba. La takwini ghayr qabil litaghyir, wannan ba wani hukunci ba ne takwini, wato abunya a genes ɗinsu, a halittarsu, wannan ba laifi ba ne. Hukunci ne tashri'i ba takwini ba. Wa zimamuhu biyadillah, kuma wannan al'amarin shi yana hannun Allah subhanahu wataala. Yaf'alu ma yasha'u wa yahkumu ma yurid, shi yake aikata abin da ya ga dama, ya hukunta abin da ya so. Fa min al-ja'izi an yubihahu yawman, saboda haka ya halatta ma Allah, zai yiwu ma Allah ta'ala ya halatta wata rana listid a'id darura zalika, idan larura ta buƙaci wannan. Darura a wurin wa? Darura akan wa? Akan wa? Akan Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yuharrimuhu ba'da zalika, sannan bayan nan sai Allah ya haramta lirtifa'il haja, idan buƙata ta kau. Kuna ji na? Saboda haka a yau da aka ce aure tsakanin yan uwa haram, me yasa? Saboda ba buƙata ne. Amma duk lokacin da aka shiga cikin buƙata, har a wurin Allah ya zama akwai zarura, sai me ya faru? A wurin al'alama sai me ya faru? Kuna jin shi bako ne? Shikenan sai Allah ta'ala ya halatta. Wannan ba al'alama Tabatabai kadai ke da wannan ra'ayin ba. Ina so in karkare muku bahasin ne ku fahimce shi sosai kafin in zo muku da wani ra'ayi daban. An lura? Duk wanda ya tafi, maimaita muku, duk wanda ya tafi ya zuwa ga cewa annafsul wahida a ayan nisa da ire-iren wayannan ayoyin shine Adam, zauj in shine Hawa, an lura? Sannan daga gare su aka hayayyafa, babu gudunmuwa daga waninsu su biyun. Dole in kuma bai yarda akan cewa aljanu mutane suka aura ba, sannan bai yarda akan cewa huriyoyi mutane suka aura ba, dole yana da makawa, bai da makawa sai ya hukunci da cewa me Allah ya shiga cikin lalura. Saboda haka me ya faru? Sai ya halatta aure tsakankanin 'Ya'yan iyaye. Kuma ya ce wannan haramci ɗin ba haramci ba ne dama takwini, haramci ne wani iri? Tashri. Saboda haka yana hannun wa? Yana hannun Allah. Mun yadda fa yana hannun Allah, amma ba yadda akan cewa Allah yana yin haka ba. Ba ruwanmu da cewa a alama tafa ya faɗi ko ba alama tafa ya faɗi ba. An lura? Yanzu kun ji wannan ra'ayin nashi? Kun ji ra'ayin shi ko? To yanzu bayan yanzu ne insha Allah bahasin namu zai fara. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad.